Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ruwan zuma, kashi na 37. Ɗan ɗazu kana nan? Haidar ya tambaya cikin mamaki. Eh, na zo faɗa ma wani abu sai na ga ka kara waya. Sosai na jira ka. Ka ji duk abin da na faɗa kenan? Ya sake tambaya shi. Well, wasu maganganun har ba na son in tuna. Amma dai keep it up. Ya buga kafaɗar Haidar sau biyu, kamar wanda yake encouraging ɗinsa, kana ya juya ya tafi yana washe baki. Girgiza kai kawai Mas'ud ya yana murmusawa, sannan ya bi bayan Mas'ud ɗin yana mamakin shi ne ya taɓa naushin shi akan Laila. Amma gashi yanzu har tsokanar shi yake a kanta. Bayan ya shiga ɗakin ya samu Abul na sallah, amma kafarsa da yake ɗingisa ba ta barin shi ya zaman sallah da kyau sai a karkace ko kuma ya miƙar da ita. Ko a ina aka karya mai kafarsa sai Allah. Faɗin Mas'ud yana kallon Abul cike da tausayi, kamar ba shi ne yanzu yi wa Haidar ɗin tsiya ba. Haidar bai ce komai ba, dan shi ma tausayin yaron ne a zuciyarsa, ganin irin wahalar da yake sha. Sai da Abul ya idar kana ya dube sai ce, "Dan girman Allah ku bar na tafi. Uncle Mas'ud, ku taimake ni, kar ku kai ni Maiduguri." Haidar na jin haka ya juya ya fice daga ɗakin yana cewa, "Bari in siyo mai abinci." Kafin ya fita ya ji Mas'ud na mayar masa da martani. "Can ɗin ya fi maka nan kenan ko?" Yana fita ya samu restaurant mafi kusa ya saya Abul breakfast, sannan ya hanya gida don ɗauko Laila. Kafin ma ya isa ta kira shi ta faɗa masa ta shirya, ya ce to ta fito waje gashi nan. A bakin gida ya same ta sanye da hijabi mai hannu, tana ɗauke da jakarta da wayarta a hannu tana daddanawa. Yana fakin ta isa gaban mota ta shiga, tana aika mishi da murmushi ganin yadda ya shagala da kallonta. "Baki san yadda hijabi yake miki kyau ba ko?" Ya tambaye ta yana rankwafawa kusa da ita. "Lafaya fa?" Ta tambaya tana kallon ƙwayar idanunsa cikin son kasancewa da shi. "Ita ma tana miki kyau, amma idan ni kaɗai ya kamata in ganki a cikinta. Saboda nan," ya taɓa cinyarta. "A mota muke fa," ta faɗa hakan tana ɗage hannunsa tana hararsa. "Damuwar mai gulma," ya faɗi yana yi wa motar ki, suka fara tafiya. "Baka faɗa mini ina za mu je ba." "Surprise ne." "Shi kenan, mu je." Suna shiga cikin asibitin Laila ta kalli Haidar fuska ba wasa, ta ce, "Wai ba lafiya? Me yake faruwa, Haidar? Idan wani ne ba shi da lafiya ka faɗa min. I'm not some fragile baby doll da zan fashe in na ji wani na ba shi da lafiya." "Kowa lafiyarsa ƙalau. Kuma da wani ba shi da lafiya da an kira ki a waya ai. Za ku gaisa da wani ne." Ya faɗa haka yana fakin tare da kashe motar. "Shi ne surprise ɗin?" Ta tambaye shi tana fitowa daga motar. "Not yet." Ya ɗauki abincin da ya saya ya kamo hannunta suka shiga asibitin. A bakin ɗakin Abul suka tsaya, ya ƙwanƙwasa tare da murɗa ƙofar ya shiga. Laila ma ta bi bayansa da sallama ɗauke a bakinta. Sai dai mutumin da ta hango zaune a kan gado, shi yasa ta tsaya cak tare da rufe bakinta, dalilin kukan da ya so ƙwace mata. A hankali ta taka ta isa bakin gadon bayan Mas'ud ya bata guri, ta tsaya akan Abul tana tsiyayar da hawaye. Shi ma ita ɗin ya zuba ido, idanunsa cike da hawaye, amma ya ƙi bari su zubo. Sai cije leɓensa yake yana ɗaga idanunsa sama. "Abul ne fa," shi ne abin da ta fara furta tana taɓa fuskar shi, wacce wasu guraren suke manne da bandage. Kawar da hannunta ya daga fuskar shi yana hangen bayanta inda Haidar ya jingina da bango yana kallon reunion ɗin uwa da ɗanta. "This is all because of you. Kai ka faɗa musu inda nake. And I hate you for that. Na ƙara tsanarka akan wanda nake ma." Abul ya yi magana cikin ƙaraji kamar ya tashi ya shaƙe Haidar. Juya Laila ta yi bayan ta dubi Haidar ta ce, "A ina kuka same shi? Kuma yaushe?" "A Abuja. Jiya muka ɗauko shi." Gyaɗa kanta ta yi tana share hawayen fuskarta ta mai da dubanta ga Abul tana kallon shi. "Ka rame, ka yi baƙi, ka koɗe, sannan ga ciwuka da a jikinka, Abul. Wannan ita ce rayuwar da ka zaɓar wa kanka? Me riba a wannan rayuwar in ba asara da kaico ba? Ribar shi ne ba na kusa da toy boy ɗinki." Haidar da ke baya ya yi murmushi yana tunanin waye toy ɗin tsakanin shi da Laila bayan abin da ya faru jiya da daddare. "Har yanzu bakinka bai mutu ba. Ina roƙar maka shiriya Allah." Ta faɗa hakan tana murmusa kamar ba magana mai zafi ya faɗa mata ba, tana goge hawayen fuskarta cikin dakewa. "Zan wuce aiki Laila, sai na dawo." Kafin ta bada amsa Abula ya carbe ce, "Ki ji yadda yake kiran sunanki kamar ba shi yake sunkuya yana kiran ki Hajiya ba idan zai gaishe ki."
Wannan kuma shine abin kaico. Ya dalla Haidar harara, wanda sai yanzu ya lura ya ƙara haske ya yi ƙiba. A dawo lafiya. And thank you. Ta gyaɗa kanta alamar she meant it. Take care. Da murmushin da bai bar bakinsa ba Haidar ya fita tare da Mas'ud. Aka bar Laila ita da Abul. Abincin da Haidar ya shigo da shi ta tashi ta ɗauko, kana ta buɗe take away ɗin mai ɗauke da chips da ƙwai, sai hot chocolate a cikin disposal cup, da kuma apple guda huɗu da ruwan gora. A gefensa ta ajiye mishi, kana ta ce, "Bismillah." "Ba zan ci ba," ya ba ta amsa. "Ok." Da haka ta rufe abincin ta koma ta zauna tana kallon shi tana murmushi. Can ƙasan zuciyarta kuma farin ciki take ji kamar za ta zauce. Da ba don Abul na ɗakin ba, da ta nuna Haidar farin cikinta tare da godiya. Do Mas'ud ma ya cancanci godiya, amma ba irin na Haidar ba. Abul da kallon ya ishe shi ya kwanta ya juya mata baya, yana mamakin yadda bata takura mishi ya ci abincin ba. Asali ma ya lura duk abin da ya faɗa bata mishi faɗa ba, balle ta nuna ranta ya ɓaci. Wani ciwo ya ji nan take a ƙirjinsa, ya yi saurin miƙewa ya fara kakarin amai. Da sauri Laila ta ja kafarsa ƙasan gadon tana tambayar shi me yake damunsa. Ganin amai yake son ya sa ta taimaka mishi ya tashi yana ɗaga da wani abu mai yauƙi a bakinsa. Ta kai shi ban ɗaki ya tsuguna a gaban toilet ya ci gaba da zubar da abin. "Sannu Abul, sannu kaji?" Shi ne abin da take ta nanata tana tsaye a kansa hankalinta a tashe. Ya kai minti 2 yana zubar da yauƙin, sannan ya daina a galaɓaice. Da kanta Laila ta wanke mishi bakinsa, kana ta taimaka mishi ya dawo kan gadon ya kwanta lokacin da Mas'ud ya shigo tare da dakta. "Ya gama ama? Ɗazu na shigo na ji ku abin ɗaki yana yi." Laila da tarin damuwa a fuskarta ta amsa masa da cewa, "Eh, ya gama." "Doctor, me yake damun shi?" "Amai kamar majina, babu alamar abinci a ciki. Hakan zai iya yiwuwa saboda effect ɗin drugs ɗin da yake sha ko wani ciwon. Amma ga result ɗinsa ya fito." Ya buɗe file ɗin da ke hannunsa yana karantawa. Can ya ci gaba. "Yana ɗauke da malaria, ulcer, typhoid, wanda yake ƙoƙarin ɓata mishi hanji, and he's malnourished." Doctor ya ɗago idanunsa yana kallon Abul ya ci gaba. "Hanjinka yana ƙoƙarin lalacewa ya tsinke saboda rashin cin abinci da kuma tura cikinka abin da baya buƙata. You are one lucky lad da za a fara maka treatment kafin lokaci ya ƙure." Laila da ke kusa da Abul sai nana ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un take a zuciyarta. Ya samu ya ci abinci ko da zai yi amai, dan kaɗan zai zauna. Is a long process kuma sai ya daure. Allah ya ba da lafiya. Ya rubuta magungunan da za a siyo miƙa Mas'ud ya fita. "Kalti, zan je in ɗauko magani, ko akwai wani abu da kuke buƙata?" Girgiza kanta ta yi ta ce, "Babu komai. Ko akwai abin da kake buƙata, Abul?" Ya taho min da codeine. Abul ya bata amsa yana tsare ta da ido. Wannan ne kuma ba za ta samu ba. Faɗin Mas'ud kana yawa Laila sallama ya fita. Laila da bata nuna komai a fuskarta ba, ta ƙara jawo abincin ta buɗe mishi tana ajiyewa a gefensa. "Ya kamata ka ci abinci, don nan gaba idan yunwa ta maka yawa, za ka iya kanka lahani." "Kamar wani kin damu da ni," ya faɗa hakan cikin ɓacin rai. "Na damu da kai, amma ba kamar da ba da zai dame ni har ya shafi rayuwata. Na damu da kai ta yadda zan fawwala Allah lamarina, in kuma yarda da shi kan cewa hakan yana cikin ƙaddarata kuma zai gyara a lokacin da ya so. Idan zan yi sacrificing a lot for your happiness, ina ganin kai ma ya kamata ka gwada ko da sau ɗaya ne for me. That is if you are not selfish, which you are." "I'm not selfish," ya ba ta amsa hawaye yana taruwa idanunsa. "Ka faɗa wani Abul, duk abin da kake saboda kai ne ba don ni ba. Baka taɓa damuwa da farin ciki na ba sai naka. Ka fi son mahaifinka akan ni da na sha wahala da kuma baƙin ciki saboda ku. For once na nuna ina son abu, amma ka kasa mara min baya. Sai ma tona min asiri da kake da kuma jefa kanka a cikin halaka. Sai dai ba zan fasa maka addu'a ba, don ita kaɗai ce abin da zan iya maka, don nuna so da kuma gata a gare ka. Ka ci abinci." Hawaye ya zubo kan kuncinsa, yana cije leɓensa, bakinsa na ɓari. "You have so many options, amma kika zaɓe shi. That is my life, Abul. Ni nake da zaɓin wanda zan rayu da shi. Ba wasu ne za su zaɓa min ba. Ba na son ƙara jin wata magana, ka ci abinci." Ya kai minti 5 a haka, sannan dan kanshi ya ɗauki abincin ya fara ci yana kurɓar hot chocolate ɗin. In bai manta ba, rabon da ya ci abinci mai kyau irin haka tun rabuwarsa da sadistic Faruk. Jiya kuma a hanyarsa ta dawowa gida an saya masa abinci, amma ya ce ba zai ci ba. Sai dai daga Haidar har Mas'ud babu wanda ya masa dole. Wannan baƙar yunwa ce ke addabarsa, amma ba zai ci abincin ba. Cikin ƙanƙanin lokaci ya cinye komai.
Laila ta miƙo mishi ruwa, ya ce ba zai sha ba. Kafin ya ƙarasa magana ya fara kwaza amai a jikinsa, wanda saura kaɗan ya taɓa Laila, amma ta yi saurin matsawa baya. Subhanallahi, sannu. Shi ne abin da ta faɗa tana mai zagayowa ta gefensa ta sunkuyar masa da kansa ƙasan fulo. Wani aman ya sake yana riƙe da cikinsa yana murƙususu a dalilin azabar da yake ji. Sai da ya gama ya koma ya jingina da gini yana mai da numfashi, idanunsa sun kaɗa sun yi ja. Bari in kira masu aiki su gyara gurin. Faɗin Laila tana fita daga ɗakin cikin sauri. Tana fita Abul ya sauko daga kan gadon ya yi hanya fita, amma kafin ya kai ƙofa jiri ya ɗebe shi ya zube a nan ya buge kansa. A nan Laila ta da ta same shi bai ma san inda yake ba. Hankali tashi ta ƙara fita ta kira dakta, ya zo ya fara duba shi. Kayan jikinsa aka cire mishi, aka bar shi daga shi sai boxers. Kana aka canza mishi bedsheet, aka maida shi kan gado, duk bai sani ba. Babu komai Hajiya, zai farka anjima. Faɗin dakta, kana ya fita. Ana gama gyara ɗakin Laila ta ja kujera ta zauna a bakin gadon tana goge mishi fuskarsa da ya ɓata. Tausayinsa cike ranta har idanunta na tara ƙwalla. Ya Allah, don girmanka da ikon mulkinka ka shirya min ɗana. Ya Allah, kar ka ɗauke shi a wannan hali da ya jefa kansa. Allah ka sanyaya mishi ran shi, ka ji ƙanshi. Ire-iren addu'a da take ta yi kenan har ta gama gyare shi, sannan ta ja wani bedsheet ɗin ta rufe masa jiki. Wayarta ta ɗauko ta fara kiran Sabrin, ta mata albishir, sannan ta kira Ummi da kuma ƙawayenta Hajiya Maryam da Shatu. Mas'ud ya shigo ya ajiye maganin akan firij ɗin da ke ɗakin, kana ya ce, lafiya na ga an cire masa kaya? A nan Laila ta bashi labarin abin da ya faru, ta ƙarasa da cewa wataƙila guduwa ya soyi sai jikin shi ya ba da shi ya faɗa a gurin. Zai aikata. Dan jiya har soyayya ya tara mana jama'a bayan mun tsaya sallah, wai kidnapping ɗin shi muka yi. Sai da na nuna musu hotunan mutum yana yaro har girmansa, sannan aka yarda da zance na. Allah ya kyauta. Amma kana ganin zai bar shaye-shayen nan cikin sauƙi kuwa? Ta tambaya cike da damuwa a fuskarta. Bai daɗe a rayuwarsa ba, so ina ganin barin kayan mayan ba zai yi wahala ba. Allah ya sa. Amin. Ya amsa, kana ya fara bata labarin yadda Haidar ya same shi. Sabrin ce ta fara zuwa. Tana ganin Abul ta saki leda hannunta ta yi kanshi tana kuka. Me amfanin kukan, Sabrin? Ki yi shiru da Allah. Faɗin Mas'ud da baya son ganin kukanta. Mama, ya dawo fa. Da gaske ya Abul ne? Murmusa Laila ta ce, shine Sabrin. An samu Abul. Godiya ta yi wa Allah, kana ta koma kusa da mamanta tana tambayar Mas'ud a ina aka same shi. Kafin a bata amsa Yaya Madu da matarsa tare da Ummi suka shigo. Nan ɗakin ya cika da ‘yan uwa da abokan arziki ana taya juna murna. Yaya Madu da kyar ya amsa gaisuwar Laila, kana ya je kan Abul ya tsaya yana kallon shi. Can kuma ya fita bayan ya yi wa Ummi magana kan cewa idan sun gama su kira shi. Ƙarfe 11 Abul ya farka, ya ji hayaniyar mutane a kusa da shi. Ganin ‘yan uwansa ya sa ya ji kewarsu. Nan kuma aka fara mishi sannu da jiki. Babu wanda ya tambaye shi rayuwarsa ko kuma ya masa faɗa. Furut Laila ta bashi ya ci, sannan ta bashi maganinsa ya sha bayan ya mata musu. Sai bayan azahar sannan Ummi ta tafi. Laila ma ta koma gida, aka bar Mas'ud da Sabrin su kula da shi kafin ta dawo. Sai bayan la'asar ta gama abinci ta koma asibitin bayan ta yi waya da Haidar ya faɗa mata ba zai dawo da wuri ba. Bayan Isha Haidar ya shigo asibitin ya samu Mas'ud ne kaɗai da Laila, kowa ya watse, hatta Sabrin ta koma gidanta. Sai a lokacin yi wa Abul magana, ya ce, ya kake jin jikin naka? Abul bai kula shi ba, illa hararar shi da yayi yana aika masa wani mugun kallo. Baka ji ana magana ba ne? Mas'ud ya kwaɓe shi. Cikin ƙunƙuni ya amsa ba tare da ya daina hararar Haidar ba. Ba su jima ba suka tafi bayan sun ba da gadin Abul gurin ɗaya daga cikin yaran shagon Mas'ud, wanda zai iya kula da shi kuma ya hana shi guduwa. Laila da dama bata zo da motar ta ba, ta shiga ta Haidar for the first time, suka kama hanyar gida wajen 8:30 na dare. Zan sha ice cream, ta ce da shi tana taɓa hannunsa. Sai kuma me? Ya tambaye ta yana murmusawa. Da gurasa. Dariya Haidar ya ce, gurasa dai. Eh, haka kawai kika ji kina son gurasa? Ko dai dama tun ɗazu kina son ci? Kai fa ka tambaya da kuma me na baka amsa. Baki bani amsa ba. Kamshinta na ji yanzu. Da mamaki Haidar ya juyo yana kallonta ya ce, a cikin motar nan? Gyaɗa mishi kai tai, kana ta kunna waƙa tana canzawa. Can kuma ta kashe gaba ɗaya ta gyara zamanta ta ɗora ƙafarta kan cinyar Haidar. You are playing a dangerous game, Laila. A mota muke fa. So? Ta tambaye shi tana ƙoƙarin yi masa cakulkuli, amma ko gizo bai ba. Da haka suka isa inda zai saya mata ice cream ɗin.
Ya fita bayan ya mintsini ƙafarta. Daga nan kuma ya bi inda za su samu gurasa ya saya mata. Aka haɗa mata a gurin suka dawo gida. Suna shiga gida Haidar ya kwanta akan kujera ya rufe idonsa. Dalilin gajiya da ya kwaso, gashi yau bai samu ya huta ba ya tafi ofis, ga zirga-zirga asibiti. Ka gaji ko? Ta tambaya tana zama a ƙasan kujerar da yake. Kamar an min duka haka nake jin jikina. Ga bacci nake son na yi sosai. I thought ka ce za mu yi hira yau. Buɗe idonsa ya yi, kana ya mai rufe, ya ce Laila kenan. Dariya ta yi, ta buɗe leda gurasan ta fara ci tana haɗawa da ice cream ɗin. Ba za ka ci ba? Ta tambayi Haidar wanda ya sako da hannunsa ya tura cikin rigarta. Tana gama ta kai sauran kicin, kana ta kashe wutar falon, sannan ta kulle ƙofar. Ta tashi Haidar wanda ya fara bacci suka shiga ɗaki. Cikin gyangyaɗin ya cire kayansa ya kwanta yana cewa ki yi mana addu'a please. Kar ka yi bacci, ka jira in fito daga ban ɗaki mai magana. To kawai ya ce. Laila kuma wanka ta yi kana ta fito ta samu Haidar ya fara minshari. Bata so haka ba, don ta so su hira kafin su yi bacci. Tana gama abin da za ta yi ta kwanta, ta musu addu'a ta shafa musu. Kallon shi ta tsaya yi yadda yake bacci so peacefully and innocent. Kyau ya mata ba na wasa ba, da haka ta kai hannu kan fuskarsa tana shafawa. Laila, ta je ya kira sunanta tare da jawo ta jikinsa ya ci gaba da baccinsa. Murmushi ta mai ƙayatarwa kana ta kai hannunta ta kashe bedside lamp. Ta koma jikin mijinta ta kwanta tana manna hancinta a ƙirjinsa yadda za ta shaƙi ƙamshin jikinsa da kyau. Thank you for being there for me ruwan zuma na. Ta faɗa hakan duk da ta san ba zai ji ba. Washe gari ƙarfe 8 na safe ta samu Laila a asibiti. Da hankalinta bai kwanta cewa za a iya hana Abul guduwa ba. Sai dai ganin shi da ta yana bacci yasa ta ji sanyi a ranta. Ta samu guri ta zauna tana tofa mishi addu'o'i bayan ta sallami wanda ya kwana da Abul ɗin. Kafin 10 ta yi, ‘yan dubiya sun fara zuwa, ciki har da Sabrin wacce ta taho da girkin da ta yi wa Abul. Duk wanda ya gaishe da Abul baya kulawa, sai Sabrin, ita ce kaɗai za ta mishi magana kai tsaye ya amsa. Hakan ya sa Laila ta bata breakfast ɗinsa da kuma maganinsa don kare mata musu. Abul kuma haushin kowa yake ji a gurin, don yana ganin da haɗin bakinsa uwarsa ta auri Haidar kuma da goyon bayansu. Duk kuma mai goyon bayan wannan aure ya tsane shi. Ko da sun masa magana ko tambaya baya amsa musu, ko da ko Laila ta mishi faɗa baya ko kallon su, balle ya amsa. Har suka watse aka bar Laila da Sabrin kaɗai. Kamar wadda aka jeho suka ga Umma a ɗakin tana kuka, da ya kan Abul wanda yana ganin ta ya ja tsaki.
Dama kana raye ɗan nan, ashe zan sake ganin ka a duniyan nan? Yau ku duba yadda yaron nan ya zama. Hatsari kai ne? Ko ‘yan fashi ne suka maka duka? Duk uwa ce ta ja maka wannan masifa da ta raba ka da ‘yan uwanka. Lamla kin cuce ni, kin gurɓata gudan jini na.
Magana Umma kenan tana shafa jikin Abul kamar wacce ta ga ya mutu ya dawo. Sallamar Nazifi daga bakin ƙofa ce ta sa Laila da Sabrin suka amsa ba tare da wani ya ce Umma ufan ba. Bai ma fara gaisa da su ba, ya fara yi wa Umma magana.
Umma kin min alƙawarin ba za ki tara mana jama'a ba. Dan Allah ki yi haƙuri ki gaishe da yaron mu tafi.
Jiyowa ta kalle shi kamar za ta kai masa hannu tana faɗin
ban san yaushe za ka yi zuciya ba Nazifi. Rayuwar ɗan ɗan uwanka ba ake son a salwantar, amma na ga alamar kai bai dame ka ba.
Kana ta juya gurin Abul wanda ke hararta dalilin taɓa mashi fuska da ta yi da kuma hayaniyar da take yi.
Ta ce ka tashi mu tafi, dan ba za ka ƙara zama a gaban wannan matar ba.
Ba gidan uwar da zan je, kuma ki daina taɓa ni. Yana faɗin haka ya ja tsaki kana ya kwanta tare da juya mata baya, dan yanzu haushin kowa yake ji. Gashi yana son kora ƙwaya ko zai samu sassauci a zuciyarsa. Baki a saki Umma ta tsaya tana kallon ƙeyar Abul, sannan ta juya ga Laila wacce ke gaisa da Nazifi, faɗan ya dawo kanta.
Duk laifinki ne da kika kasa bashi tarbiyya ta gari. Kuma kina ganin yana min rashin kunya amma kika kasa kwaɓasa, da alama ma murna kike yi.
Ba ta kai ga ƙarasa surutunta ba, Laila ta miƙa mata gaisuwa, kuma fuskarta bata nuna ko alama ɗigon ɓacin rai ba. Umma ina kwana? Nan ido ya da kan Umma wacce ta daburce ta rasa me za ta yi. Dalilin tun da ta shigo babu wanda ya mata mummunan kallo, balle magana banza. Kenan tun zuwanta ita kaɗai take masifar ta babu wanda ya tanka mata. Nazifi da yake bayanta kuwa kunya ce gami da takaici tab a ransa, wanda har yayi da na sanin zuwa da ita bayan Laila ta aika masa da saƙon an samu Abul a Abuja jiya.
Lafiya!
Shi ne kaɗai abin da Umma ta faɗa, kana ta zauna kan kujerar da Laila ta tashi ta bata. Daga nan Sabrin ta gaishe ta, ta amsa sama-sama, hankalinta na kan Abul da ya juya musu baya.
A nan ne Nazifi ke tambayar ta ina aka samu Abul, sannan me yake damunsa. Laila bata ɓoye mishi komai ba, ta faɗa mishi abin da ta sani.
Umma da ke gefe ta sharce majina tana faɗin, Allah sarki marayan Allah, an lalata maka rayuwa.
Bayan Laila ta gama magana, Nazifi ya fita zuwa waje bayan ya yi kiranta. A gaba da ƙofar ɗakin suka tsaya, ya fara bata haƙuri kan abin da Umma ta yi musu. Inda sabo ya ci a ce na saba da halin Umma. Ba komai wallahi, ta ba shi amsa. Yanzu ya ake ciki? Wace shawara kuka yanke kan yaron?
To, mun yi akan cewa za mu kai shi Maiduguri ne gurin kawuna. Dan ana kai mishi fanɗararrun yara haka yana musu rubutu da kuma magani. Nan gaba kaɗan dai idan ya ɗan samu sauƙi za mu kai shi can ɗin.
Hakan ya yi, Allah ya shirye shi. Amma idan kuna da buƙatar wani abu kuma magana in bayar daidai ƙarfina. Halin da yaron na ya samu kansa a cikin nima sai in ga kamar da laifina, da na kasa tsayawa a kan shi a matsayin uba. Ina jin takaicin haka, don uban shi ba zai ji daɗin ganin yaron na a haka ba.
To ai dama tarbiyyar 'ya'ya ba ta uwa ce kawai ba. Ko da ba uba, kamata ya ce 'yan uwan uba sun tsaya tsayin daka. To yanzu zamani ya lalace, kowa nashi kawai ya sani.
Kai, Allah da ya datar da mu. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum.